أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau nawa ne ga watan Safar? Sha na? 19. Haka ne, tabbas 19 ne yau? 12? Nawa ne ga watan August kuma yau? Na? August shi babu saɓani ko? Yau 18. To 18 ga watan biyu, duk da wanda ya ce 17 akwai yiwuwar ya zamo 17, saboda akwai saɓani tsakanin lissafin Najeriya da na Saudi Arabia. Ina fata an gane. Ran da Saudi Arabia suke 2 ga wata, mu muna 1 ga wata ne. An gane ko? Sada su sun ga wata, wata yana 29, mu kuma Sultan ya ce watan ya cika 30 a Najeriya. An fahimci wannan abin da kyau? Ina yi magana a wurin tafsiri satin da abin ya faru. Ina ji mala wal in za ku tuna. A saboda haka yau, amma dai muna kan lissafin 18 ga wata tun wancan rana, ga watan biyu, watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan 8, hijiran miladiya 2024. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya, ya kuma zaunar da yankinmu da ƙasarmu lafiya gaba ɗayanta. A kafin mu shiga cikin karatu, in ba a manta ba, mun tsaya ne dai a ƙarshen hadisi na nawa a wancan satin? Hadisi na 68. Za mu tashi hadisi na 69 a babi na 36. Haka ne ko? Insha Allahu. Kafin haka akwai tambaya. Wani yana cewa a malam, mutum ne yake da janaba a tattare da shi, lokacin sallah kuma ya yi, ya nemi ruwa bai samu ba, zai iya taimama ya yi sallah? To abin tambaya a nan shine, a ina ya nemi ruwan? A ina ya nemi ruwan, mala Awal? Yana jeji ne ko yana gida ko yana mis? An gane wannan abin da nake nufi? Domin akwai waɗanda suke taimama kawai saboda sun nemi ruwa sun rasa. Ba zan manta ba, akwai wanda muna wurin karatu da shi a wurin karatun Umdatul Ahkam na Sheikh Jafar, Allah jikan shi da rahama. Ran da ya fara buɗe karatun ma kenan gidan Alhaji Abdullahi Yusuf Fantiya. Ran da aka zo aka yi sare-sare a wurin karatun, aka turo 'yan daba kara bar 'yan izala su yi karatu. Ranar da mu aka buɗe wannan karatun shekara wajen sama da 20 da ya wuce baya. To lokacin da aka tashi a karatun za a yi sallan isha, kawai na gauni yana taimama. A'a, na ce to ga wata sabuwar mazhaba kuma a cikin ƙwaryan Kano, a ƙofar Wambai kace za ka yi taimama, wa ya nemi ruwa bai samu ba, kawai kuma shi baya so rasa jam'i. Na ce a daga cikin dalilan taimama rasa jam'i baya ciki. Kun fahimci wani abin da kyau? Baka taimama kawai don baka so ka rasa sallan jam'i. Kana taimama ne in lokacin sallah zai fita. Ina fata an gane. Ko kuma lokacin da ka yanke ƙauna gaba ɗaya ba za ka samu ruwa ba. A inda kake ka tabbatar da kai a tare da kai babu ruwan, kuma babu inda za ka samu, ka yanke ƙauna lalle ruwan nan ba zai samu ba, to nan ya halatta ka yi taimama ka yi sallah, ba wai sai ka jira lokaci ya kusa fita ba kamar yadda wasu malamai ke faɗa. Da kuma malaman da suka ce kafin ka yi taimama sai in ka tabbatar da saura bai wuce raka'a ɗaya ba ko biyu lokacin sallah ya fita.
Haka za ka yi ta neman ruwa, har ma wasu sun ƙiya sai kayi tafiyan kilomita kaza duka babu. Amma wani akwai tashaddud a ciki, an tsananta da yawa. Suka ce kawai idan ka yanke ƙauna ba za ka samu ruwa ba, ya halatta ka yi taimama. Wanda ya fi faruwa ne kuma a jeji, yana wahala a cikin gari. Ina fata an gane. Ko ba ruwan daɗin ko akwai na rijiya, ko akwai na sama, akwai na sayarwa. Misali ga fiye wata na naira 20 ne ko ya ƙara shi ma. Allah sauwaƙe. To a taƙaice dai wannan kenan. Abu na biyu, abin da ke sa ka yi taimama shine baka da lafiyan da ba za ka yi taɓa ruwa ba. An gane ko? Ya zama larura ce da shari'a za ta karɓa, ba haka kawai ba. Akwai wanda kawai ya ɗan ji dibi-dibi ya ce shi zai taimama. Ban gane ko kun gane ba. Wannan shi ma kawai wasa ne da addini. A kuma in kana maganan sanyi, sanyin da ake a nan ma bai kai a ce ana jin tsoron taɓa ruwan shi ba. Irin sanyi namu nan na arewacin Najeriya, gwanda gwanda wani lokaci irin tsananin sanyi kamar Jos da su Huntuwa misali, shi ma an ka kwatanta da ƙasashen da ake sanyi, wannan ba sanyi ba ne ba. Ina fata an gane. Ko da irin sanyin da ake a su Egypt nan kurkusa, su Misra da makamantansu, balle ƙasashen da kuma kankara ma yake sauka. To abin da nake so na kai gare shi shine daga cikin dai dalilan da ke sa a yi taimama ya zama rasa ruwan na tabbas ne. An gane ko? Musamman ya ce yana da janaba, yana da janaba, ba inda zai samu ruwa, kuma lokacin sallah ga zai fita, ya halatta ya taimama. In ya samu ruwa kuma ya wanka, a bisa kauli rajihi. Su Abu Malik sun tafi akan ce an kai taimama wai wankan ma yayi, amma nan magana akwai alaman tambaya akan shi. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. In dai an rasa ruwa babu laifi a taimama. Misali kaddara kuna tafiya a mota ko a jirgi, tafiya na awanni da yawa, sai zanto kila cikin dare kana bacci kai mafarki, ya zan janaba ya same ka. Ina fata an gane. To a irin wannan zai wahala ka samu ruwan wanka a cikin jirgi in ba kana executive class ba. A ina za ka yi wanka? Ba zai yiwu ba. Ga wanda ya san jirgi ya san haka ne. A mota kuma watakila ba baka da iko da motan, balle ka ce a tsaya. An gane ko? To sai zanto tafiyan da ake kafin aka inda za a kai rana za ta faɗi baka yi la'asar ba, ko kuma tafiyan dare ne rana za ta fito baka yi sallah asuba ba. A irin wannan yanayin babu laifi a taimama a yi sallah insha Allah. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. Na'am, za mu tashi babi na 38, hadisi na 69 insha Allah. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: babul bauli fil ma'ir rakid. Mala ce babin da ke magana akan hukuncin yin fitsari fil ma'i a cikin ruwa arrakid, wanda yake tsaye wuri ɗaya, wanda baya gudana. In an ce rakada yarkudu rukudan, kamar ka'ada ne ya ka'udu qu'udan, shine abin da ke tsaye. Ke yasa sukan ce da larabci rakadatis safinatu, e jirgin ruwa ta tsaya ko ya tsaya, tunda a Hausa mu jirgin ruwa namiji ne ba mace ba ko, amma a larabci jirgin ruwa mace ce ta tsaya, amma a Hausa kuma ya tsaya. To a taƙaice dai kalmar rakid alwaqif, wani abin da ke tsaye wuri ɗaya. To a samu ruwa kamar wani kogi wanda ba mai gudana ba, wanda yake tsaye wuri ɗaya, me hukuncin mutum ya fi tsari a wannan wurin? Shine za mu ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaci qala haddathana Ahmad ibn Yunus qala haddathana Za'ida fi hadithi Hisham an Muhammadin an Abi Hurairata an annabi sallallahu alaihi wasallam qala. Malaci Ahmad bin Yunus ya ba mu labari. Ahmad bin Yunus kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. Haka Za'ida, sunan shi Za'idatu ibn Qudama, shi ma malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. Sai ce fi hadisi Hishamin, suka ce wannan fi hadisi Hishamin ɗin nan ana nufin an Hishamin, ina fata an gane, ko fi marawa an Hishamin, domin a ka'idar larabci huruful jarri yanubu ba'daha ba'dan, akan kawo wani kuma ana nufin wani, ina fata an gane. Shi yasa ko da mai baiti yana cewa alhamdulillahi al-aliyyil ahadi thumma salatu lin nabi ahmadi, ay thumma salatu ala nabi, sai ce lin nabi ahmadi, ina fata an gane. Qur'ani ma zo da irin wannan larabcin. In ka duba can ƙarshen al-Isra dab da bakin boda, in ji Malam Kabir Gombe, yawa ya ce Allah ce wa yakhruna lil azqani Yabakuna wa yaziduhum khushu'a ko wa yakhruna lil ay ala al azqani ne, sai aka ce lil azqani. Ina fata an gane. To nan fi hadithi sha'an fi ma rawa an Hishamin, daga Hisham, shine Hisham bin Hassan, an Muhammadin, daga Muhammadu ibn Sirina, Muhammadu dan Sirina kenan, an Abi Hurairata, daga Abdurrahman bin Sakharin Addausi, babban sahabin nan wanda ya fi kowa ruwayan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce daga babban mai gidan kala ya ce alaihi salatu wassalam, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi, kada ɗayanku ya kuskure ya fitsari fil ma'i da'im, a ruwan da ke tsaye wuri ɗaya, ad-da'im alladhi la yajri kenan, thumma yaghtasilu fihi, sannan kuma yayi wanka a cikin shi. To sai a nan malamai suka ce annabi ya ce la yabulanna ahadukum, kad ɗayanku yayi fitsari fil ma'i da'im, a ruwan da ke tsaye wuri ɗaya, thumma yaghtasilu minhu, sannan yayi fitsari yayi wanka kuma daga wannan ruwan. To sai malamai suka ce nan ana nufin an hana mutum ya fitsari a cikin ruwa kuma ya shiga ruwan ne ya yi wanka, ko kuma an hana kai fitsarin a gefe guda kuma an hana wankan janaba a gefe guda a ruwan da ke tsaye wuri ɗaya. Ina fata an gane. To lafazin hadisin malamai sun kai sun kawo, amma shi hadisi kamar ƙur'ani ne, idan ya zo da waɗansu kalmomi da suke sun rikitar, wani hadisin sai ya fassara shi. Ina fata an gane. Sai suka ce a nan abu biyu annabi yake hanawa. An hana ka kai fitsari a cikin ruwa wanda yake tsaye wuri ɗaya, kuma in kana da janaba an hana ka wankan janaba a cikin irin wannan ruwan. Ina fata an gane. Suka ce da maganan tsarki ake, to wankan da ake nufi ana wankan janaba. Wanda kyau. Qala haddathana Musaddad qala haddathana Yahya an Muhammad ibn Ajlan qala sami'tu abi yuhaddithu an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Musaddad ibn Musarhadin mun yi ta karanta hadisan shi a baya. Yace haddathana Yahya bin Sa'id al-Qattan, babban malamin hadisin nan wanda yana cikin masanan aljarhu wa ta'dil wajen makanikancin hadisi. Allah ya bashi baiwa wajen makanikancin hadisi, kuma yana cikin malaman da suka ce hadisin da ya hana azumi Arfa ranar Asabar hadisin bai inganta ba. Shi wannan Yahaya bin Sa'id al-Qattan yana cikin waɗannan manyan malaman. An Muhammad bin Ajlan, daga Muhammad dan Ajlan. Muhammad bin Ajlan malamai biyar sun fidda hadisin shi, Muslim abin da ya kasa, Abu Dawud da ainihin Tirmizi da Nasa'i da ainihin Ibn Majah. Hadisin da muka karanta na farkon nan, duk wanda ke cikin sanadin hadisin nan akwai shi a cikin kutubu sitta. Na jin ban gaya muku ba, gaba ɗaya duk rijalu sanadi suna cikin kutubu sitta. Muhammad bin Ajlan kala ya ce samitu abi yuhaddisu, ya ce na ji babana yana ba da labari. Babansa shine Ajlan Almadani, haka suke kiran shi, Ajlan Almadani. Shi kuma suna ce mishi saduqun, wato la ba'sa bihi, babu laifi a wurin malaman hadisi, ko da ba su ainihin bashi matsayi na can sama ba, yana tsaka-tsakiya. Ya ce ya ji baban shi na ba da labari daga Abu Huraira kala ya ce ya ji annabin rahama alaihi salatu wassalamu yana cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi, kaɗayanku yayi fitsari a ruwan da ke tsaye wuri ɗaya cak wanda baya gudana, ba kogi wanda yake tafiya ba, wala yaqtasilu fihi min aljanaba. Kaga ya fassara hadisin da ya gabata kenan. Sannan kare wankan janaba kuma a cikin wannan ruwan. Wannan hani guda biyu kenan ko? To a nan sai malamai suka tattauna, suka ce idan an hana a fitsari a cikin ruwa, wannan mafhum. To in aka ce kuma an hana yin wankan janaba a cikin shi, to ne yana nuna cewa jikin mutum ɗin najasa ne? Ko san mun karanta satin da ya wuce ko? Ka ce a ba an hana saboda wani jikin mutum najasa ba ne ba mai janaba ɗin, an hana ne karahatu tanzihin ne, saboda tsafta. Ina fata an gane. Eh, saboda musulunci addini ne na me? Addini ne na tsafta. Hatta misali a ce mutum ya alwala, ina hukuncin mutum na alwala a tare ruwan in ya gama a yi tabarruki da shi, a ce za a sha ko za a shafa ko za a yi, ina fata an gane. Kun san ana wannan ko? Musamman a nan kasan da wasu ƙasashe a namu na Afirka musamman. To.
To malamai suka ce babu wani mutum wanda yake za a ce mutulak, wato saki ba kaidi kenan da Hausa, ana tabarruki da komai ɗin shi in ba manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. Galibi waliyai bayin Allah na gari ana tabarruki da addu'ansu. Ina fata an gane, duk wanda ka san bawan Allah ne na gari, babu laifi ka roƙe shi ya maka addu'a. Shi yasa Sayyidina Umar dan Khattab a lokacin da ake da fari a Madina, rashin ruwa, ya kira Abbas baffan Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce a lokacin da Annabi yana raye muna tawassuli da addu'an shi, to yanzu Annabi ya rasu baya raye, yanzu muna tawassuli da addu'an baffan Annabi. Ina fata an gane, daga cikin Ahlul Baiti, saboda shine wanda ya rage babba mai shekaru daga cikin dangin Annabi alaihi salatu wassalam. Aka kira shi kuma aka yi sallar roƙon ruwa, ya zo ya addu'a, Allah ya saukar da ruwa. Ina fata an gane. To sai suka ce amma shi Annabi alaihi salatu wassalam ana tabarruki da komai ɗin shi, komai ɗin shi ana neman albarka da shi. Duk wani abu inda ya shafi Annabi alaihi salatu wassalam, to komai ɗin shi ana tabarruki da shi. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam, kamar da malamai da yawa suka ruwaito, cewar an samu hadisin Abu Juhaifa, akwai kuma hadisin ainihin Yazid bin Sa'ib, ya ce ma shi da kanshi bai da lafiya, ya ce sai alkhala, alkhala da Hausa bata da suna, yar mahaifiya ko kanwar mahaifiya, hakanan wan mahaifi ko kanin mahaifi ko kanwarsa, duk da Hausa ba su da suna. Idan ka ce baffa, shi wannan Fulatanci ne, ina fata an gane. Idan ka ce kawu, shi ma Fulatanci ne. Kun fahimci wannan abin da ke duk Bahaushen gaskiya ya san wannan abin haka ne. Shi za ga Malam Jafar bai amfani da shi yana sai dai ya ce wan mahaifi ko kanin mahaifi, saboda da Hausa yake magana. Ina fata an gane. Yawwa, to goggo ɓangaren uba kenan ko, shi ma Fulatanci ne, goggo kenan. In shi yasa an ka je irin su Kano ba su amfani, dan sun san ba yaran su ba ne ba. Sai dai ka ƙara gaba irin su Katsina, Sokoto, sau su sun cakuɗe da Fulani sosai, duk da yanzu an samu matsala ko ta Allah daidaita tsakanin su. To saboda haka sai ya ce yar mahaifiya ko kanwa, dan ya ce khala, sai ta ɗauke shi ta kai shi wurin Annabi alaihi salatu wasalam, ta ce ga wane bai da lafiya, ka masa addu'a. Ya ce Annabi sai dafa kai na min addu'a, ya sa aka kawo ruwa ya alwala, aka tari ruwan, ya ce a bani in sha a shafa min, take na warke. Ina fata an gane, kamar bai taɓa yin ciwon ba. Bashir Dan Musa ya ce ka ji likitan likitoci Maulana Muktari, haka ne ko? To saboda haka shi Annabi ana tabarruki da komin shi. Na gaya muku akwai rijiyan da Annabi ya yi alwala aka mai da ruwan cikin rijiyan, har abada ruwan rijiyan kamshi yake, kuma duk wanda bai da lafiya ya sha wannan ruwan sai ya warke. Sai aka kewaye aka sa gate, ba mai shiga sai da izini. Ina fata an gane. To amma wanda yake ba Annabi ba ne alaihi salatu wasallam, akwai wuce gona da iri, kuma in ba a yi wasa ba sai ya ja shi zuwa ga shi kanshi a halakar da shi, masu bin shi ma kuma su halaka. Shi yasa dole a dinga taka tsantsan insha Allah. Wannan duk ana yin su ne saboda kare tauhidin mutane, dan ba abin da yake da muhimmanci a rayuwa kamar tauhidi. Duk abin da ka samu a duniya in ka rasa tauhidi ka yi hasara. Addini shine ƙarshen tauhidi, shine ƙashin bayan addini gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Mala ce babu wudu'i bi su'uril kalbi, babin da ke magana akan akwai wannan sahabin Sayyidina Bilal, babban ladanin nan ko, da Abu Musa al-Ash'ari, Allah ƙara musu yadda. Su da sun ba da labari cewa wata ran Annabi ya alwala ya sa aka tari wannan ruwan ya basu, ya ce ku shafa fiskan ku da shi ku zuba a ƙirjin ku. Shi yasa aka ga Bilal kullum lafiyan shi galau. Ina fata an gane. Alaihi salatu wassalam. Babu wudu'i bi su'uril kalbi, babin da ke magana kan hukuncin alwala da ragowar ruwan da kare ya sha. Su'ur shine ragowar ruwa, dabba ta sha ruwa ta rage, to sunan wannan ruwan suna ce mai su'ur. To an ajiye ruwa sai kare ya zo ya sa baki ya sha wannan ruwan, me hukuncin wannan ruwan? Ya zama mai tsarki ko ya zama najasa? Wala akwai magana ne? Me hukuncin ruwan? Mai tsarki ne ko najasa ne?
Saboda me? Shi akwai ƙoƙari wannan bawan Allah, in dai an kawo matsala sai ya sa baki. Yawwa, najasa ne saboda me?
Shi kare yana daga cikin dabbobin da aka haramta abin
Aka haramta cinsa.
Aka haramta nama sa da kuma komai nasa.
Na'am. To in haramta nama ne, ai naman kuliya ma haramun ne, ko baka sani ba? Ana ci a Sokoto ko? Haramta cin nama kai tsaye ba shi ke mai da abu najasa ba. Kuliya cin ta haramun ne, duk da ana ci a ƙasashen Hausawa, amma da nassin hadisi duk dabban da take iya farauta da fika da duk dabban da take iya farauta da faratunta haramun ne a cita. Nassi hadisi annabi ya ba da shi ne raba gardama. In kana so ka gane wannan dabban haramun ne ko halal, in dai ba a kira sunanta ba a nassi, a hadisi ko a aya, kama a ce alade, kaga shi nassan Qur'ani ya haramta shi, kaman kaza kaman kaza. To sai annabi ce dukkanin dabban da take da fika kuma tana farauta da wannan fikan ta kashe wata dabba da shi, to wannan dabban haramun ne a ci. Kaga zaki ya shiga ciki, damusa ta shiga, kyanwa ta shiga, mage, ina fata an gane. Sannan kaga shahu ya shiga ciki, yana farauta da faratun shi, ina fata an gane. To dukkanin tsuntsun da yake farauta da faratun shi da dukkanin dabban da yake farauta da fika ta kashe wata dabba yar uwarta haramun ne a ci. An fahimci wannan abin da kyau? To shine suka ce cin kare haramun ne, babu saɓani. Yanzu muna magana an ajiye ruwa ne ya sa baki a ciki, ya matsayin wannan ruwan? Karen najasa ne ko ba najasa ba ne ba?
Amma kamar hadisi na wanda kare ya sa baki a kwano, annabi ya ce a wanke.
قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زائدة في حديث هشام عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Wannan sanadin hadisin mun karanta shi, shine hadisin da muka fara da shi, ina fata an gane, babu buƙatar mu ainihin maimaita magana akan rijalus sanadi. Kale ci tuhuru inayi ahadikum, annabi ya ce tsarkin kwanon ɗayanku, ai abin da zai sa kwanon ɗayanku ya zamo mai tsarki, idza walaga fihil kalbu, idan kare ya lallage a ciki, ya sa harshen sa ya sha ruwa a ciki, an yi gusala sab'a mirarin, shine a wanke wannan kwanon har sau bakwai. Ulahunna biturabin, wankin farko a sa ƙasa, ina fata an gane. Ya ce tsuhuru inayi ahadikum, tsarkin kwanon ɗayanku, idza walaga fihil kalbu, idan kare ya lallage a ciki. Walaga shine inda yake shan ruwa da harshe ɗin nan, shine walaga. Idan ya lallage a cikinsa, an yi kusala sab'a mirarin, a wanke har sau bakwai. Mirar ana maimaitawa kenan, a zuba ruwa a wanke a zubar har sau bakwai. Duk inda kalmar marra ta zo ana nufin maimaita abu, an gane ko? Shi yasa da wannan ne ma malamai suke cewar maganar sakin aure saki uku a lokaci ɗaya ɗin nan, daga cikin hujjan malamai suka ce Allah ce at-talaqu marratani, duk abin da kalmar marra ta zo ana buƙatar maimaici, sai dai ka sake ka ƙara, ka sake ka ƙara har sau uku.
Wannan sai ya bushe ko kuma?
A sai ya bushe mana. Ya ce sai sakin ya bushe. To menene bushewa?
A wanke so ɗaya.
Oh.
Bushe a sake wanke.
A mala haba ma. An awa nawa za a yana yi kuma? In aka yi lokacin marka marka ba zai bushe ma. Ba laifi. Wala Bakar, an gane ko? To kalmar mirar, a wanke a zubar, a wanke a zubar har sau bakwai. Sai ce ula hunna bitrabin, wankin farko a sa ƙasa. To sai malamai suka ce yanzu wannan ya nuna cewa ya zama najasa kenan kwanon, shi yasa aka ce a wanke har sau bakwai. Shine hikiman. Kun fahimci magana?
Na'am.
Suka ce in ka ce najasa ne, babu najasa da aka ce a wanke ta sau bakwai. Duk najasa wanki ɗaya ake mata kuma ta fita. Haka ne ko ba haka ba? Suka ce kuma ba inda aka ce a sa ƙasa ma da za a wanke najasa. To suka ce wannan su a ganin su malaman Malikiya suka ce ana wankin ne ta'abbudan, kawai ibada ne. Annabi ya ce a wanke sau bakwai, a wanke sau bakwai. An gane ko? Da kake alwala kake wanki sau uku, najasa kake wankewa? Ba najasa ba ne ba. Me yasa kake yi? Suka ce ta'abbudan, kawai ibada ne. An ce ne kai sau uku, shine kai sau uku.
Ba najasa kake ta wankewa ba har sai ta fita sau uku. Inda malaman Malikiya suka shigo kenan, suka ce su suna ga wannan a wanke sau bakwai din ya nuna ba najasa ba ne ba, kawai wanki ne na ibada da kuma tsafta. Shi yasa ma aka ce a sa ƙasa, saboda ƙasa yana kashe bacteria. Ina fata an gane, duk wasu bacteria da suke ciki wannan ƙasan yana kashe shi. Magana na farko suka ce to ya halatta a saka omo ko sabulu a madadin ƙasa? Ya halatta? Bai halatta ba? Ya halatta? Saboda me? Na? Waye cewa lokacin ba omo? Wa ya gaya maka akwai sabulu? Amma ana amfani da ganyen magarya, akwai toka. Ba ce a sa toka ba, ba ce a sa ganyen magarya ba, kuma akwai sabulu na lokacin asabun. A kalmar sabulu din ai larabci ne, sabun shine da larabci. Tun shekara dubbai da suka wuce akwai shi. Ya danganci kawai wani irin kala ne sabulu. Alayi halin, da yawa daga cikin malaman hadisi sun tafi akan cewa najasa ne saboda kalmar tuhuru, tsarki da annabi ya amfani da shi. Cewa tuhuru ina'i ahadikum, tsarkin kwanon ɗayan ku, suka ce tunda an kawo kalma a tuhuru, suka ce ana nufin kawai ainihin najasa ne. Amma na kawo muku shine akwai malaman da musamman Malikiya su aure su ba najasa ba ne ba. Da wannan ne suke cewa idan ka ce kare najasa ne misali, in ka taba shi sai ka wanke hannunka, idan ya taba jikinka sai ka wanke kayan. Sai suka ce idan najasa ne har za a kawo shi a Qur'ani Suratul Kahfi a ba da labarin shi da shi da wasu mutane guda, ina fata kun gane, su bakwai ko suna ta yawo da najasa kuma a ce wasu bayan Allah na gari. Da ka ɗauki kissan Ashabul Kahfi, ai mutane ne waɗanda yake matasa masu imani da suka yi hijira, suka bar cikin gari don su gudu da addininsu, amma da karensu kuma suke yawo, suka je suka yi bacci shekaru 300 da wani abu, wazdadu tis'a, shekaru 309 a lissafin kamariya kenan, amma lissafin shamsiya shekaru 300 daidai suka yi. Ina fata an gane, mun yi shi a Ramadan lokacin tafsiri. To sai aka ce waɗannan mutanen da suke yawo da kare, inda karen najasa ne Allah zai bar su yawo da shi? Ina fata an gane. Sannan kuma suka ce an halatta, za mu karanta a gaba insha Allah. قال حدثنا مسدد ابن مسرهد قال حدثنا المؤتمر، مؤتمر بن سليمان التيمي، أصحاب كتب الستة sun fidda hadisin shi. Ya ibn Sulaiman, an tsallake ne?
قال أبو داود.
قال أبو داود وكذلك قال أيوب وحبيب بن شهيد عن محمد. أبو داود ya ce wannan hadisin haka nan Ayyub ya faɗa a Sakhtiyani da Habib ibn Shahid an Muhammad daga Muhammad bin Sirin. Duk waɗannan su ma suna cikin kutubu sita insha Allah. قال حدثنا مسدد قال حدثنا المؤتمر يعني ابن سليمان التيمي وحول السند قال وحدثنا محمد بن عبيد، محمد بن عبيد، مسلم da Abu Dawud da An-Nasa'i sun fidda hadisin shi. قال حدثنا حماد بن زيد جميعا dukkan su an Ayyub daga Ayyub an Muhammadin daga Muhammad ibn Sirin an Abi Hurairata bi ma'anahu, da ma'anan shi. Kusan mun karanta a baya ko? Akwai bi mislihi, akwai bi ma'anahu, akwai kuma nahawihi. In sun ce mislihi, da ruwayan lafazin hadisin da ma'anan shi duk iri ɗaya ne. In sun ce nahawu kuma ya zanto sun ɗan sha bamban a wasu wurare amma ma'ana iri ɗaya ne. In sun ce kuma ma'anahu shine lafazin ba iri ɗaya ba ne entirely, amma na ko ma'anan iri ɗaya ne. In ka ɗauki zo da yaka, lafazin ɗaya ne, ma'anan fa duka ɗaya ne, shine bi ma'anahu kenan. Ina fata an gane gwari gwari ko? Walam yarfa'ahu, amma ba su yi ainihin irtifa'in hadisin bayan ce yarfa'ahu shine hadisi marfu'i, a ce haddasana haddasana har zuwa kan sahabi, sai shi sahabi ya ce annabi ya ce, ta ce hadisin marfu'un. Ina fata an gane. In kuma aka ce haddasana haddasana zuwa kan sahabi, aka tsaya cak, sahabi ya ce kaza, shi bai ce annabi ya ce ba, sace mawquf, abin da tsaya akan sahabi kenan. Ina fata an gane. In kuma aka samu tsakanin Tabi'i da sahabi an cire tabi'in wani kawai, ko tabi'i kai ce annabi ya ce, aka cire sahabi, sai a ce mursal. Ina fata an gane. Wa mursalin minhu sahabi saqat wa qul garibu ma rawa rayun faqat, inji mai Baiquniya. Alaya walam yarfa'ahu, su waɗannan da suka ruwaito ba su ce annabi ya ce ba, suka ce Abu Hurairah ya ce, shine walam yarfa'ahu. Su biyun nan da ainihin Ayyub as-Sakhtiyani kenan da Muhammad bin Sirin, shine su biyu walam yarfa'ahu, sun tsaye da hadisin na iyakan Abu Huraira. Wa zada, a ciki ya ƙara shi Abu Huraira, wa idza walagal hirru, idan kuma kyanwa ce ta sa baki a cikin kwano ta sha ruwa, gusila marra, a wanke kwanon sau ɗaya. Amma wannan ziyadan bata inganta ba, ina fa ku ja layi a kanta. Malaman hadisi sun ce wannan bata inganta ba daga Annabi alaihi salatu wassalam. Ko da ka ji wani malami ya kawo hadisin bai inganta ba, kuma hadisan da za su zo nan gaba za su nuna rashin ingancin wannan ruwayan insha Allah. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا أبان ابن يزيد العطار، sunan shi kenan Aban ibn Yazid al-Attar. Malaman hadisi duk guda biyar ɗin farko sun fidda hadisin shi in banda Ibn Majah. A cikin su shida Ibn Majah kawai zaka cire. Qala haddathana Qatada ibn Di'amata Sadusi anna Muhammad ibn Sirina haddathahu. Qatada ya ce Muhammad dan Sirina ya bashi labari an Abi Huraira, daga Abu Huraira, ya ce anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce annabin Allah ya ce, idza walagal kalbu fil ina'i, idan kare ya tsoma harshen sa a cikin kwano ya sha ruwa, faqsiluhu sab'a marratin, ku wanke wannan kwanon har sau bakwai. As-sabi'atu bit turabi, na bakwai din a sa ƙasa. Kaga can an ce ula hunna ko wankin farko a sa ƙasa, nan kuma aka ce as-sabi'atu, na bakwai a sa ƙasa. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa amma Abu Salihin, amma Abu Salihin sunan shi Zakwan bin Samman, Zakwan mai zalun ko kuma zal. Malaman kutubu sita sun fi da hadisin shi. Wa Abu Razin, da Abu Razin sunan shi Mas'ud ibn Malik, Mas'ud ibn Malik. Al-khamsa sun fi da hadisin shi a banda Ibn Majah. Wal A'raj, da kuma A'raj sunan shi Abdurrahman ibn Hurmuz, shine A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz. Malaman kutubu sita duk sun fi da hadisin shi. Wa Sabit, da kuma Sabit shine Sabit ibn Iyad ibn al-Ahnaf, shi kuma Tirmizi da Ibn Majah su kaɗai ne ba su fidda hadisin shi ba. Wa Hammam ibn Munabbihin, da Hammam ibn Munabbihin, kutubu sita. Wa Abu Siddi Abdurrahman, wannan shi majhul, malaman hadisi suka ce ba san shi ba. Abu Dawud da Tirmizi kaɗai suka fidda hadisi daga wajen shi. Rawahu an Abi Hurairata, sun ruwaito daga Abu Huraira gaba ɗayansu, walam yadhkuru turaba, amma cikin ruwayansu babu cewa a wanke da ƙasa, amma magana a wanke da ƙasan ta inganta daga wajen waɗansu ruwayoyi insha Allah. Duk waɗannan rijalu sada da muke ta karantawa, wane da wane da wane, musamman masu bi a social media, ɗaliban ilimi, wani abun saboda su ma ake da masu kuma riƙe littafi a nan. Haddathana Ahmad bin Hanbalin, Ahmad dan Hanbal, wanda aka ce ya haddace hadisi miliyan 1, shi kaɗai Ahmad bin Hanbal hadisi miliyan. Malam, guda nawa ka haddace? Malam Bakar, Malam Balarabi, an haddace dokokin Hizba ne ko? Insha Allah. Waɗannan malaman akwai wani lafazi da ake cewa inna lillahi ibadan khalaqahum li khidmatil ibadi. Akwai waɗansu Allah ya halicce su ne kawai su yi wa duniya hidima. Zaka ga shi kaɗai duniya ne, irin su Ahmad bin Hanbal kenan. Ya haddace, kuma ana ce sun haddace hadisi fa, ba wai sun haddace annabi ya haddasana haddasana har zuwa kan annabi. Sun an ce ka haddace hadisi shine haddan hadisi a gunsu. Da ka ce innamal a'malu binniyati, a ce to wa ruwaito? An Umar, ka haɗu da Umar ɗin ne, wa gaya maka? Dole ka ce haddasana haddasana har zuwa kan Umar bin Khattab. Ina fata an gane. To za ka san waɗannan mutanen duniyar su ma ba irin tamu bace ba, ko ba haka ba? Allah ƙara musu albarka.
To ire-iren waɗannan ne fa sai mutum ya ci tuwo ya ƙoshi ya zo masallaci ya ce duk makareta ne wai. Kuma sai a yi kabbara. Kaga an halaka aiko. قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة ابن الحجاج قال حدثنا أبو التياح. Wannan ya shahara da inkiyan shi Abu Tayyah, amma sunan shi Yazidu ibn Humaydin, Yazidu ibn Humayd. An Mutarrif, daga Mutarrif ibn Abdullahi Shikhir, an ibn Mughaffal, daga Abdullahi dan Mughaffal, yace anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama amara bi qatlil kilabi. Annabi yayi umarni da a dinga kashe karnuka. Duk inda aka ga kare kawai a kashe shi. Ka san in ka je Turai da ka kashe kare gwanda ka kashe mutum. Kwarai da gaske. A Turai ba ka kashe kare a har zanga-zanga za a yi, an kashe kare. Allah kaga an fito kan titi da kwalaye masu kare 'yancin karnuka. Ina fata an gane. To annabi ya umarni da a kashe kare da kashe karnuka, alkilab jam'i ne na alkalbu. Sun maƙala, sai annabi ya ce malahum walaha. To karnukan ma me suka yi ne da aka kashe su? A ƙyale su. Malahum, su mutanen me a gare su, me ke damun su, me tsakanin su da karnukan ma? Walaha, karnukan ma to me suka yi? Ina fata an gane. To wannan lafazin sai nuna cewa ya hana. To ya zama hukunci ne da aka shafi. Kila a farko farkon musulunci ne kenan. Kila akwai public disturbances, suna cikawa mutane unguwanni da ƙara, ko ba haka ba? Shi yasa ya halatta idan kare dame ka da ƙara ka kai ƙara, a kira mai gida. To ko karen ka ya daina haushi ko ka sai da shi, ko ka sa shi a wurin da za ka kulle, in ya ƙaran ba zai fita ba. A doka ga barista nan, ko ba haka ba? Duk ko wani makwabcin ka ya dinga sa kiɗa ya hana ka bacci, duk kana iya kai ƙara. Shi yasa a New York City da yake wuri ne na kiɗe-kiɗe, sai aka saka doka duk kiɗan da za a saka da wuce 12n dare. Amma idan daren Juma'a ne kamar yau, ya halatta ma a kwana, don gobe Asabar ba aiki. An gane ko? Haka gobe Asabar babu laifi a kwana ana kiɗa, don Lahadi ma ba aiki. Coci kuma wanda ga dama ne zai je. Amma daga daren Lahadi, Monday za a je aiki, daga na har zuwa wayewan Juma'a. Kar ko ni kiɗa ya wuce 12n dare, sai 'yan sanda su kama ka. Sai ka damu mutane za su tafi aiki da sassafe. To mu ma ya kamata a samu dokokin nan ko? Farakhasa fi kalbi saidi. To daga nan annabi sai ya rangwame da ya halatta amma ajiye kare saboda farauta. Masu zuwa farauta aka musu rangwame su dinga ajiye karnuka. Wa fi kalbil ghanami, da kuma karnukan da suke bin dabbobi kiwo. Shi yasa makiyaya suke da karnuka, kaga suna bin shanaye ko dabbobi, ya halatta. Saboda mai sada haramun ne ajiye kare in babu dalili. Duk wanda yake ajiye kare haka kawai babu dalili, nassan ya zo cikin hadisi, duk aikin lada da ya yi sai an ɗebe 10% an zubar. Shine tax na ajiye karen da kai. Kaga akwai matsala ai ko? To ladan namu dama nawa ne? Ko ba haka ba? Irin wannan zamani wani ibada ma kai da za dinga ebe maka ladanka. Shi yasa ajiye kare in ba kare na larura ba, ya halatta ce kana da gareji wurin ajiye motoci ko wani dukiya, ya halatta sa karnuka a wurin. Duk ire-iren waɗannan na kare dukiya babu laifi. Shi yasa muna ba wa masu garejin motoci fatawa su ajiye karnuka, makanikai ne ko kuma masu irin tirelolin mu da duk wannan babu laifi, ko masu manya-manyan stores misali. Amma haka kawai a gidana yan gongon a gidan gona ya halatta, masu kiwon kifi da kaji duka, ma dai kada cinye ma kaji kuma. Yauwa, ka ce ni na bata fatawa. Duk wajen da dai misali hatta masu gonakai duka, musamman yanzu ake zuwa sata an tara abinci, to ire-iren waɗannan ya halatta. Amma haka kawai kare na gaye da ado haramun ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Musulunci bai yarda da shi ba. Waƙala kuma duk lokacin da ya haushi ya tsorata wani, gaban shi ya faɗi, kana da zunubi. Waɗannan na ajiya na gayu ɗin fa kenan nake nufi, wanda ba na wanda shari'a ta halatta ba. Ina fata an gane. Haka kawai ya damu mutane cikin anguwa, wannan kan akwai matsala. Waƙala ya ce idza walagal kalbu fil ina'i, idan kare ya sanya harshe a cikin ƙwarya, fagsiluhu sab'a mirarin, A wanke wannan ƙwaryan har sau bakwai. Wasaminatu afiruhu biturab, na takwas ɗin kuma a ainihin zuba ƙasa. To kaga a can an ce bakwai ko, nan kuma aka ce takwas. Shine malamai suka kai suka kawo, suka ce to wankin ƙasan nan da ake ta magana baya cikin lissafi. Bakwai ɗin nan na ruwa ne zalla. Shi yasa a nan sai aka ce wanki na bakwai ɗin, a wanki na takwas a sa ƙasa. To sai malamai suka ce a kowane gaba inda ka sa ƙasan ya halatta, ko a wanki na ɗaya ne, ko a tsakiya ne, ko a ƙarshe ne, babu laifi. Amma na ƙasan baya cikin lissafi, sai ya zama wankin ya zama guda takwas kenan ko? Wa haka za qala ibn Mughaffalin, haka dai Abdullahi ibn Mughaffal ya faɗa. Malamai sun kai sun kawo akan wannan ƙarin, amma rajihin ƙauli babu laifi, ya halatta. Kun san suna faɗa ga waɗanda suke bincike a game da kare, babu dabba mai ilimi kamar kare. Shi sa ga hatta harkan tsaro ake amfani da shi. Za ka yi mamakin ka zo ka ajiye jaka, kare detecting akwai kayan laifi a ciki. In kana zuwa airport manya-manya, ina fata an gane, wani lokaci wannan karnukan sun mafi waɗannan kwamfutocin aiki. Yanzu nan zai detecting, kuma kare na iya gane mai laifi. Suna iya su ajiye shi, ya kalle ka suka ga yayi abin nan, to wallahi suka maka. Akwai abubuwan da idan kare yana maka za ka yi mamaki. Sannan yanzu idan aka zo aka yi laifi aka gudu, to za a iya idan wanda ya laifin an san shi, in akwai rigan da ya taba sawa a ɗauko a ba wannan karnukan, in suka shinshina to duk inda yake za su tracing ɗin shi. In yana daga nan zuwa Bauchi, in za a bar su a ta tafiya, duk inda kamshin sa yake suna iya bi, tafiyan kilomitoci masu yawan gaske. An gane ko? Kuma in kana neman best friend shine kare, wanda ba zai taɓa cin amana mai gidan shi ba kenan, kuma ba za haɗa kai da shi a ci amanan ka ba. Duk wannan bincike ya tabbatar da shi, reality kuma ya tabbatar, waƙi'i na gaske. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa annabi ya halatta ajiye shi saboda gadi. Shi yasa da malamai suka zo suna karanta hadisan halaccin ajiye kare saboda gadi, sai turawa suke mamaki, suka ce annabi na abun tsoro ne. Abun da mu a yanzu muka gano su fa'idojin kare tuntuni shi ya shekara 1400 da ya wuce. Ka san abun wahayi ne, nabiyun bi ghairil wahayi la yatasarrafu, in ji Alfazazi, Allah mishi rahama. To shi yasa ka'ida da malamai suka ce a game da ire-iren waɗannan abubuwan, zaka ga duk abin da musulunci ya ce kaza, shi yasa da ya hana ajiye shi a gida ɗin ma saboda ado, saboda cutar da makwabta da kuma cutar da baki. To amma akwai karen da kuma in aka masa training, aka ba shi tarbiyya, sai sati bai haushi ba, kuma sai ka shigo ya kalle ka, ko kula ka ba zai yi ba. It depend da irin training ɗin da aka mishi. To mu kai kanka baka koshi ba ne training zaka yi kare kuma, ko ba haka ba? Su can lafiyar su kalau ne shi yasa, ko ba haka ba? Akwai wani abu da ya faru a ƙasan Japan tun wajen 1923 ne ko 25 nake gani. An yi wani mutum wanda ke ma'aikaci ne, yana da kare. Karen tun yana ɗan kwikwiyo yake tare da shi har karen ya girma. Idan zai tafi aiki daga gida da safe, karen zai raka shi train station, kama ce tashan mota inda zai hau mota ya tafi aiki. Karfe 5 saura karen zai je ya tsaya a station din yana jiran shi. Sannan su ka'ida su a can jirgi baya makara. Za ga a rubuta jirgi zai zo ƙarfe 5 da minti 5 da sakan 10. Wallahi malam, kuma kana tsaye ga daidai lokacin ga jirgin ya iso. An gane ko? To wata rana shi wannan mai gidan zai tafi aiki, lecturer ne, wani professor ne a jami'a. Har fim aka yi akan wannan abu. Ya yi ta jiran shi, ya yi ta haushi, baya so ya tafi. Tun a gida yake ta rigima kada ya fita. Ya rasa me yake damun karen. Haka ya tafi, karen ya bi shi yadda suka saba kullum. Suka je train station, karen ya dinga haushi kare ya tafi, har ya ce kawai zai bata min lokaci. Me yake damun ka ne? Ya yi ta haushi, ya tafi bai dawo ba, ya mutu. To karen ya detecting wani abu zai same shi kenan. Sai gawon shi aka dawo da shi gida. To karen sai dai shekara 9 kullum sai ya je gun ya tsaya. Da safe zai tafi ƙarfe 5 ya je tsaya na jira ga dawowar shi. Sai dai shekara 9 bai daina wannan abun ba. An fahimci wannan abun da kyau? To shi yasa suka ce yasa za ga wani lokaci bature ya ɗauki kare ya fi kowa.
Akwai amfanin da yake musu ne. Kun fahimci wani abin na? Kwarai da gaske, har will ya mafi mutum ma. Sai ya ce ina da miliyan 10, in na mutu kare na miliyan 5. Saura araba musu miliyan 5. Yan wahala. Haushin kuda ma yake ji. Saboda taimakon da karen ke mishi a rayuwa, ya san da yawan da suke kewaye da shi psychopath ne kawai. Ina fata an gane. To shi yasa musulunci ba abin da musulunci bai sa baki a ciki ba, sai dai in baka sani ba. Babu su'udul hirra, babin da ke magana akan ragowan abin da mage ta sha. Mun yi na kare ko? Yawwa, wannan ruwan da bai halatta a sha ba, bai halatta a amfani da shi ba. Amma kamar irin su Imamu Zuhuri, ya kamata in kawo wannan magana. A Sufyan as-Sauri, afwan, shi yana da fatawar cewar idan aka rasa ruwan alwala kwata-kwata sai ruwan da kare sha rage, amma sabar Sufyan ya halatta alwala da shi. Ina fata an gane. Wanda yana nan cikin littattafai da yawa kuma malamai sun yi maganganu a kai. Amma in akwai wani ruwa bai halatta ba, amma ce idan an rasa shi a gunshi akan a yi taimama wanda a yi alwala da wannan ruwa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan a wurin malaman Malikiya shi karan karan kanshi ba najasa ba ne ba, wanki ne ta'abbudiyan, daidai yake da wankin alwala insha Allah. Babu sirrul hirra, babin da ke magana akan ragowar ruwan da mage ta sha, shi ma hukuncin shi ɗaya ne da na kare ko ba ɗaya ba ne ba. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك، daga Malik dan Anas. Waɗannan yana cikin hadisan da Abu Dawud yake alfahari da su. To tsakanin shi da Imam Malik mutum ɗaya ne kawai. Ina fata an gane. Daga Abdullahi bin Maslamata Al-Qa'nabi ya aka ce an Malikin, daga Imamu Malik. Kaga mutum ɗaya ne tsakaninsu da Malik, to wannan shi daraja ce a wurin shi. An Ishaqa bin Abdullahi bin Abi Talha an Humaidata binti Ubaidi bin Rifa'a an Kabshata binti Ka'ab bin Malikin wa kanat tahta ibn Abi Qatada. Mala ya ce daga Abdullahi bin Maslama Al-Qa'nabi, mun karanta hadisan shi a baya, an Malik, daga Malik ibn Anas, babban malamin nan da Allah ba shi baiwan tafsiri da fikihu da hadisi, komai Imam Malik ma ya tara, rahmatullahi alai. An Ishaqa, daga Ishaq ibn Abdullahi ibn Abi Talha, daga Humaida ta bintu Ubaid bin Rifa'a. Ita wannan Humaida bintu Ubaid bin Rifa'a, malamai huɗu sun fidda hadisin ta, ashabu sunan al-arba'a, daga Abu Dawud abin da ya kasa al-arba'a, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa, Ibn Majah. Sannan suna ce mata maqabula ce, hadisin ta labas, ana karɓan shi. Sannan daga Kabshata binti Ka'ab bin Malik. Ita wannan Kabshata malamai sun yi saɓani dangane da ita. Wasu malamai suka ce sahabiya ce, wasu malamai suka ce ba sahabiya ba ce ba. An gane ko? Akwai saɓani ƙwarai da gaske dangane da kasancewa ta sahabiya. Wakana ta kasance ta hata ibn Abi Qatada, tana ƙarƙashin ɗan Abu Qatada, wato matar ɗan Abu Qatada ne kenan. Wasu sun ce sunan shi Abdullahi bin Qatada, wasu kuma sun ce Sabit ibn ainihin Abu Qatada. Amma mai Aunul Ma'bud, sharhin Abu Dawud, ɗaya daga cikin su sha tafiya kan Abdullahi ne, Abdullahi bin Abu bin Abi Qatada. Ita ma malamai huɗu sun fidda hadisin ta, ita wannan Kabsha, ashabu sunan al-arba'a. Ta ce anna Aba Qatada, ta ce lalle Abu Qatada, ya suna Abu Qatada tal Ansari, wa zai gaya min ana? Dan zaka ji ana yi duk hadisi an Abi Qatada, me sunan shi? Allah Bakar, ka sun koyar da kai dan makarantar tambaye ka kenan. Malam Abu Qatada ya sunan shi? Sunan shi Al-Haris bin Rabi'i. Al-Harith bin Rabi'i suna cikin sahabban da yawanci ba san sunansu ba, kawai sai inkiyansu. Al-Harith ibn Rabi'i, ra'un ba'un ainun ya'un, ko kuma ra ba allikafa ya ara, in ka yi karatun allo, in ba ka yi ba Allah jikanka da rahama. Anna ba Qatada ta ce lalle Abu Qatada al-Ansari, Allah mishi rahama, Al-Haris bin Rabi'i ya halarci duk yaƙoƙin da aka yi da Annabi in banda yaƙin Badar. Shi Abu Qatada duk wani yaƙin da Annabi je da shi aka je, banda yaƙin Badar. A lokacin shekarun shi bai kai bai na yaro, da su Abdullahi bin Umar. Ya ce Abu Qatada da kala ya shigo gidanmu.
Kaga ya shigo gidan saboda me? Dan shi yana aurenta. Ina fata an gane, kamar surkinta ya zo kenan ko? Ta ce fasabakat lahu wudu'an. Akwai ruwayan fasakabtu lahu wudu'an, ban sa ana ko wanne ba ne ba. Fasakabtu ne na kamala? To fasakabtu lahu wudu'an, sai na zuba masa ruwan alwala. Shi surkin nawa zai alwala kenan. In kuma aka ce fasakabat lahu wudu'an, ya zama wani ne ke ba da labari, sai ta zuba mishi ruwan alwala. Kowanne ya zo a cikin hadisi. To da ta zuba masa ruwan alwala, faja'at hirratun, sai wata kuliya ta taho, wata kyanwa, fa sharibat minhu, sai ta sha ruwan wannan alwalan nashi da na zuba mishi. Shi Abu Qatada da ga kuliyan tana shan wannan ruwan, fa asga lahal ina, sai ƙara tura mata wannan ƙwaryan da ruwan ke ciki, ta ci gaba da sha. Kagan kai ne bol za ka yi da ita ko? Kaga sahabbai masu rahama kenan. Da ya ga ta zo tana sha, tabbatar da kishirwa take ji. Da wannan zaka gane duk wanda ya azabtar da ɗan adam da yunwa, wallahi Allah sai azabtar da shi. Ɗan adam ka azabtar da shi da yunwa, zaka sha mamaki a wurin Allah. Shi yasa karuwa ce fa kare na jin kishirwa, ta bashi ruwa ya sha, Allah gafarta mata. Annabi ce ta shiga aljanna. Wata mata ko baiwar Allah waliya ta azabtar da kyanwa da yunwa, annabi ce ai tana wuta. Annabi ce bata bar kyanwan ta tafi ta nemo ba, ita bata bata abinci ba, ta daure ta har ta mutu da yunwa. Annabi ce tana cikin wuta akan wannan magen. Ga kuma karuwa akan kare da ake ta maganar najasa ne ko ba najasa ba ne ba, ta ga kare na jin kishirwa yana ta lasan wuri mai danshi, ta ebo ruwa ta bashi sha, Allah ce na gafarta miki, na sake aljanna. Karuwa akan wannan karen shi kadai. To kaga ashe masu mulki su ji tsoron Allah, su azabtar da mutane da yunwa. Starvation ai bala'i ne ai. Ƙasa ba ƙasan yaƙi ba ana raba muku abinci. Na sha faɗa wannan palliative ɗin zalunci ne. Abinda ɗan Najeriya ke so a sauƙaƙa mishi yadda zai siya da kanshi. Ba a buƙatan palliative ɗin gwamnati. Wasu gwamnoni ma ba sa bayarwa. Wasu gwamnoni fa. Ina fata an gane. To wallahi tallahi zalunci ne. Duk ƙasar da gwamnati na raba abinci an shiga masifa. To abin da zai biyo baya kuma ya zamo Allah ya kiyaye. To shine fa asga alhal ina, sai ya ainihin miƙa mata wannan ya ce ta sha, hatta sharibat, har sai da ta sha ta ƙoshi. Ya haƙura da alwalan kenan fa, inda ruwan zai ƙare ba zai hana ta ba. Ya halatta idan kana da ruwa iyakansa kenan, kaga wani na jin kishirwa ka bashi sha, kai kai taimama. Ko da dabba ne kuwa, ko da dabba ne, ka haƙura da alwalan ka ba wa dabban ta sha. Imam ko da mutum ba musulmi ba ne, bari ma ka ji wani abu, kada ka ce arne ne, ka san ɗan Najeriya, ko kirista ne, ya halatta yana jin kishirwa na inna na ha shi, dan Allah malam taimaka min da ruwa, kishirwa nake ji, jejin nan ba ruwan da zan sha. Karka ce ni sallah zan yi, kafirin banza. Ba kai koyi da manzan Allah ba. Yanzu wani addini daban kake ba irin na Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. Annabi yana bawa ran dan adam daraja har da ma ran dabbobi. Ya halatta ka bawa dabba ko kirista ruwa ya sha, kai ka hakura ka yi taimama. Wannan shine irin addinin da annabi ya zo da shi, addinin rahama kenan. Qalat Kabshatu, sai ita Kabsha tace, take ba da labari, tace far'ani anzuru ilaihi, sai shi Abu da ya kula cewa ina ta kallon shi, ya zamo ya fahimci tana mamakin abin da yake nan. Ke sa malamai suka ce ai tana kallon shi nazara ta'ajjubin, kallo na mamaki, ya an baka ruwa kai alwala kuma kyanwa tana sha kuma ka tura mata ta shanye ruwan gaba ɗaya. Faqala, sai shi Abu da ya ce a ta'ajabina yabnata akhi, ya yar dan uwana, kina mamakin abin da ne ko? Kina mamaki kin kawo mai ruwan alwala, kyanwa ta zo za ta sha na miƙa mata, kina mamaki ko? Faƙultu na'am, na ce kware da gaske ina mamaki. Faƙala, sai ce da ita inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ƙala. Kaga sahabbai kenan. Addinu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamuhi, ko ba haka ba? Ke sa addini shine a ce annabi ya ce. Suka ce duk wanda ya ce annabi ya ce ya yanke maka hujja. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa al-ilmu ma qila fihi qala haddasana wa ma siwahu waswasu shayatini. Sai ce mata to ga hujja, ya ji annabin rahama alaihi salatu wassalam qala ya ce Innaha, lallai ita wannan magen, laysat bi najasin, ai ba najasa bace ba. Kisa dan ta sa baki ta sha a ciki, in ta rage babu laifi ne alwala da shi. Innaha, sai mata ƙarin bayani kuma, ya ce ita mage, kuliya ko kyanwa, mina tawafina alaikum wa tawafat, ai tana cikin ababen da Allah halicce su su dinga shawagi tsakaninku a cikin gida. Abokanku ne, abokan zamanku ne. Ta hau kan gado, ta hau kan shimfiɗa, musamman mage in ta rena ma wayo, ka shimfiɗa darduma kafin ka zauna ita ta kwanta. Ita yar gata ce dama. To annabi ce inna hamina tawafina alaikum, Allah ya halicce su ne su dinga shawagi a cikin gida. Ina fata an gane, bi ma'ana abokan zaman ku ne, kamar he kwatanta su da masu hidima a cikin gida, su dinga shiga ko ina, kar a kyare su, kar a kore su. Ina ga saboda lokaci, abin da muka karanta na dai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa, sai Allah kai mu wani sati insha Allah. Abin da na faɗa sati da ya gabata na Sheikh Abdulrahman da zai kawo ziyara, an ɗaga zuwan nashi ne sai sati na gaba insha Allah. Allah kai mu ta'ala, Allah kai mu dare da lafiya. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja wa la manja minka illa ilayka. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم قد حوائجنا عاجله وآجله. اللهم قد حوائجنا عاجله وآجله. اللهم قد حوائجنا عاجله وآجله. ومن أوصانا بالدعاء، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأنفسنا وسائر المسلمين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.